Mu dai kawai in ka kalle mu, daga kaga idan nan ka san ba da ma kan barazana. Ka gan shi ko? Ka gani? Babu damuwa. Wasu ana yi wa mutuncinsu barazana, wasu ana haɗa su da jami'an hukumomi kala-kala, ana ta barazana, ana gayyatan su. Amma duk inda kake cikin tafiya sai ga an fara muku barazana, to alamar nasara ne. Yanzu duk jami'o'i nawa ne a Gombe, wa ake kula in ba me ba? To ai dama alamar nasara ne, ba a taɓa nasara sai da wannan ba. Shi yasa mu abin daɗi yake mana. Ana yi din muna ƙara gane daɗi yake mana. Yawwa, mu dai kawai in ka kalle mu, daga kaga idan nan ka san ba da ma kan barazana. Ka gan shi ko? Ka gani? Ka san ba zai yi ba ko? Yawwa, akalla mun san yancin mu. Eh, mun san yancin mu, ba za a yi ba. Kuma ba wani abin da zaka tinkare mu da shi yau kai barazana, ko kisa, ko walakanci, ko ɗauri, ko sharri, ko menene, wallahi babu shi. Na binne mahaifi, Allah ya ji kansa, na binne mahaifiya, na binne ya ciki na, na binne yan uwa da ya, to kuma me saura a rayuwa? Babu wani abin da ya saura a duniya. So da haka waɗanda ake barazana a jajirce, daman ba a tafiya sai da haka. Za a maka sharri, za a maka ƙazafi, za a maka ɓatanci, amma mu abin da muke faɗa, in ka ji mun faɗi magana kana da musu, kar ka koma gefe ka wani abu, ka turo goron gayyata, ka zo mu yi ido da ido, ka faɗa mu ga wake da hujja. Mu haka muke yi, saboda wanda ba su da hujja abin da suka iya shine in an kai su banza a bango an ƙure, sai su ce ba su yadda ba, a ƙarya ne. To in ka isa, darajar ka ta kai, ka turo mai gidanka ya zo gaban mu ya ce abin da aka faɗa ba haka ba ne, in ya isa. Duk ran da aka ji ina gari, a turo goron gayyata. In ma ba a ga dama ba, in ana ga goro ma ya mun girma, to ko aduwar gayyata aka turo zan karɓa. Kira shi ya zo ya tunkari gabana ya ce kaza, in ya isa. Ko ba ku fahimta ba ne? Eh, gashi nan na buɗe idan ko yana gani. A kira ni sai a ce ya zo gabana ya faɗa in ya isa.